Kaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa zai saya wa tsohon ɗan wasan kwaikwayon nan na Kannywood gida, sannan kuma ya bashi zunzurutun kuɗi har naira 500,000 kyauta bisa larura da yake ciki. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu daga wannan tasha ta mu ta ARA Digital. Kamar yadda sanarwa ta gabata kuma hotuna suke ta yaɗuwa a kafafen sada zumunta na tsohon jarumi wato Abdu Kano kenan, wanda aka fi sani da Karkuzu na Bodaura, inda aka yi hira da shi a wata kafa yake bayanin halin da yake ciki na makanta kuma sannan da rashin kuɗi, kana gidan da yake ciki ma ya ce sai da shi za a yi. Daidai a cikin hirar da aka yi da shi akwai tsohon bidiyo wanda da daɗewa aka yi shi. Haka zalika an sake hira da shi a wannan sati, kuma jiya abin ya karaɗe kafafen sada zumunta. To wannan dalili ya sanya 'yan Kannywood ɗin suka bazama ƙoƙarin ya za su yi a samu masa mafita. Dama dai in ba a manta ba akwai alaƙa kyakkyawa tsakanin 'yan Kannywood da kuma tsohon wato ɗan wasan na Super Eagles wanda har yanzu ana damawa da shi, Ahmad Musa, wanda tsohon ɗan wasa ne a Kano Pillars kuma haifaffen garin Jos ne. Da haka aka garzaya aka samu Ahmad Musa ɗin, kuma nan take ya fara ba da kuɗi kimanin naira 500,000 a bawa bawan Allah ya fara murmurewa. Haka zalika kuma ya ba da dama a nemo masa gidan da bai gaza naira miliyan 4 zuwa miliyan 5 ba, ya sai masa ya koma tare da iyalansa. Yanzu haka 'yan Kannywood ɗin an ci gaba da haɗa asusu kamar yadda aka saba. Za a ci gaba da tallafar wannan bawan Allah wanda tsoho ne a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, wanda kaka ne ga wasu daga cikin waɗanda suke aiwatar da wannan sana'a. Al'umma da dama a shafuka na sada zumunta suna ta bayyana farin cikinsu da jin daɗi dangane da yadda aka ba shi gudunmawa. Duk da dai har yanzu wasu ba su daɗe da sanin cewa wannan al'amari ya faru ba, kuma wannan al'amari ya faru ne daga jiya zuwa yau aka ba shi wannan gudunmawa. Da fatan Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah kuma ya saka wa shi Ahmad Musa da alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi ya ba da wannan gudunmawa. Kar a manta da mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun wasu labaran sababbi da ɗumi su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.